Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. A wata soyayya kashi na shida. Duk yadda mutanen rugar suka matsa cewa su kwana, in gari ya waye sai su tafi, Asabe tai domin ta san yanzu haka mijinta ya dawo ya gabata gida. Sannan kuma ga mijin Jidda zai dawo shi ma. Mashina suka hau aka fito da su inda za su hau mota. Suna isowa cikin sa'a motar mutum biyu ake jira, shigewa suka yi aka hau hanya. Cikin motar Jidda ke tambayar mahaifiyarta abin da ya faru. Mun auna arziki, daga zuwa neman magani sai ga kin tsallako bala'i. Na shiga uku, Umma, ki ce ɗan ƙaramin hauka ne, ki ce Allah ya so mu da garin gyaran targaɗe karaya ta afku. Ƙwarai ma kuwa, abin da zan faɗa miki shine kada ki kuskura ki faɗa mijinki abin da ya faru. Ko da mahaifinki ya tambaye ki inda muka je, ki ce gidan ƙawata kika raka ni. To Umma, haka za a yi. Ba su isa gida ba sai bayan sallar magariba. Suna shiga gidan suka iske mahaifin Jidda tsakar gida yana tsumayinsu. Yanzu Asabe, abin da kike yi kin yi daidai? Ki kama yarinya ku fita, ba za ki dawo ba sai bayan magariba? Ki ji tsoron Allah, ki kuma sani ko me kike za ki mutu, ki girbi abin da kika shuka. Ni fa malam bana son bakin baki. Daga zuwa unguwa mun yo dare za ka fara ɗaga mana murya har makwabta sai sun ji me ke faruwa. Murmushin takaici ya yi tare da kallon Jidda. Duk tarbiyyar da na baki kin watsar da ita, kin biyo mahaifiyarki kuna ta kulle-kulle. Jidda, gaba nake jiye miki domin duk abin da kika shuka sai kin girbe shi. Yana ƙarasa maganar ya fice daga gida. Ki rabu da shi, kada ma ya soya miki tunani. A nufin shi haka za mu zauna, ba za mu nemi abin da za mu yi tsari da shi ba. Maza ki shirya, na san Yazid yana hanya. Jim kaɗan sai ga Yazid ya shigo harcin gidan, suka gaisa da Umma. Da zai tafi maƙudan kuɗi ya aje mata a gabanta. Suna tafiya suna hira tamkar ba su ba. Sai da suka shiga gidan sannan gabansu ya fara dukan uku uku tamkar kazar da aka jefa da gishiri. Haka suka tafi har suka shiga ɗaki. Abin da za su ji Jidda ta ɗora musu bayan ta gama ta yi sallah, abincin suka ci cikin nutsuwa domin har yanzu ba su ji wani abu na tashin hankali a gidan ba. Layar da Yazid ya gani akan Jidda ce ta bashi mamaki har sai da ya mata magana. Ta bashi amsa da cewa rubutu ne a cikinta, saboda firgita nin da ake yi ne yasa aka bani ita. Shiru ya yi bai tanka ba domin shi kanshi da a ce zai samu layar babu abin da zai hana ya sanya ta. A lokacin bacci ya yi babu wani abu na firgitarwa da ya faru. Don haka Jidda ji ta yi ta sake, amman tana manna da wannan layar. Ko da gari ya waye, Yazid ya shirya ya wuce wurin aiki, ya kasance sauran Jidda ita kaɗai a cikin gida. Ba ta tsoro bare shakka domin ta san akwai abin da ke kara a jikinta. Allah ka tsare mu daga aikata shirka. Ba ta da wata fargaba, haka ta gama aikinta ta kunna kallo tare da ɗora ƙafa ɗaya saman ɗaya tana tauna cingam. Ƙofa ta ji ana bugawa, don haka da sauri ta miƙe. Waye? Shukura ce. Da sauri Jidda ta buɗe gidan jin wadda ke ƙofar gida. Cike da murna suka rungume juna domin sun jima ba su haɗu ba. Aure martaba ƙawata, kin ga yadda kika canza? Bari ke dai. Dan ma matsaloli sun sako ni a gaba. Matsaloli kuma? Ai ke duk wanda ya kalle ki ba zai hango wata matsala a tattare da ke ba. Shukura, ba za ki gane ba. Bari in kawo miki abin sha sai mu dasa daga inda muka tsaya. Jidda ta faɗa tare da kawo wa ƙawarta abin taɓawa. Yanzu Jidda, kina da wannan matsalar amma kika zauna a gida, me amfani na tun daga na Allah ya dawo da ni ƙasar? Ina da bokaye waɗanda aikinsu kamar yankan wuƙa. Shukura, ƙwaƙwalwata ta doɗe, duk wata mafita ta kulle mini, amma yanzu ai komai ya wuce tun daga laya nan an bani, babu abin da zai sake cutar da ni. Ke fa har yau biki waye ba, ai yanzu an wuce yayin wata laya da wasu karikitai malama, sai dai a yi miki aiki kawai, komai ki ga ya daidaita, komai ki ga ya kau daga rayuwarki, kwanciyar hankalinki ta dawo. Kashewa suka yi tare da tuntsirewa da dariya. Shi yasa nake ƙaunar ki ƙawata, yanzu yaushe za mu je wurin boka? Jidda ta faɗa. Ki bari ko zuwa jibi ne, domin ni ma yau mijina ke dawowa, yanzu haka gida zan koma.
Ko me kenan za mu yi waya? Har bakin gate Jidda ta rako Shukura. Falo ta koma ta ci gaba da kallonta. Wani bugun gidan Jidda ta sake ji, da sauri ta fito daga falon domin daga jin bugun gidan nan ba na lafiya ba ne. Abin da Jidda bata sani ba shine tana fitowa layar da ke jikinta ta faɗo ba tare da ta sani ba. Layar na taɓa ƙasa ta ɓace ɓat. Tana buɗe gidan ta yi tozali da wata doguwar mata faratas. "Sani baiwar Allah," matar ta faɗa wa Jidda. "Yau sannu," cewar Jidda. "Na san biki sanni ba, ni yar uwar makociyarki ce, na zo na iske bata nan. Ko zan yi shigowa kafin ta dawo?" "Babu matsala, shigo daga ciki. Ita ma na san duk inda ta je yanzu tana hanya." A tare suka shigo gidan da matar ta zauna, Jidda kuma ta tafi ɗauko mata ruwa. Dukawar da Jidda za ta yi sai ji ta yi wasu yatsu zara-zara sun dafa mata kafaɗa. Daga ɓangaren su Fatima kuwa dafe saitin zuciyarta ta yi tare da furta, "Farida, ke ce nake gani ko idanuna ne ke mini gizo?" Murmushin da ta saba yi mata ɓoye yau a bayyane ta yi mata shi tare da ƙarasowa har inda take. "Kamar yadda idanunki suka nuna miki Fatima, ni ce dai Farida ƙawarki kuma aminiyarki tare da saurayinki wanda kika fi ƙauna a duniya. Ba nan maganar ya kamata mu fara da ke ba, abin da ya fi muhimmanci ya kamata in sanar miki. Yau sauran mako 3 a ɗaura aurenmu da Alkasim. Domin ki ƙara tabbatarwa, amshi wannan invitation ɗin." Farida ta ƙarasa maganar tare da watsa Fatima IV ɗin a fuska. Hannunta na karkarwa ta ɗauki katin ta fara karantawa, tabbas sunan Farida da Alkasim ne a jiki. Wani abu mai ɗaci ta ji ya tokare mata makoshi, wasu hawaye suka shiga Zariya akan kumatunta. Matsowa ya yi dab da ita tare da dafa kafaɗarta. "Ƙaramar mahaukaciya wacce ba ta da tunani ko muskala zarratin, yau kin ga inda haukanki ya kai ki ko? Ina so daga yau ki manta cewa kin taɓa sanin wani saurayi mai suna Alkasim. In ba haka ba sai na wulaƙanta rayuwarki. Maza ki fice mini daga ɗaki." Ya ƙarasa maganar tare da tura ta. Fatima kuwa kaf jikinta idanunta ne kaɗai ke aiki, ta kasa matsawa domin ganin al'amarin take tamkar a mafarki. Alkasim kuwa ganin Fatima ta kasa motsi daga inda take, a zuciya ya nufo inda take. Dakatar da shi Farida ta. "Barni da ita, ni da kaina zan fitar maka da ita." Ta ƙarasa maganar tare da kamo hannun Fatima ta watso ta waje. Faɗuwa Fatima ta yi a cikin ƙasa, amman ta kasa ƙwaƙƙwaran motsi. Rufe ƙofar Farida ta yi suka bar Fatima nan wajen cikin ƙasa a yashi. Fatima kuwa katin da ke hannunta ta kafe da ido, tana so ta gaskata da gaske ne aminiyarta wacce duk duniya ba ta da tamkar ta ita ce ta ci amanarta. Miƙewa ta yi ba tare da ta san inda ƙafarta take sauka ba ta nufi gida. Mutane da dama da suka san Fatima suna tsaida ta domin su ji lafiya, amma sai dai ta girgiza musu kai ta wuce tana ku. Gida kuwa Kabir ne zaune tun bayan fitar Fatima, amma har yanzu shiru. "Kabir, kada ta ɓata maka lokaci, in dai kana da wata hidimar a gabanka, ka yi tafiyarka. Don ƙila Fatima tana gidan su Farida." So sake yayi, "Zan jira ta har ta dawo." Cike da mamaki Umar ke kallon Kabir ganin yadda yake son Fatima, amma ita bata ma san yana yi ba. Turo ƙofar gidan da aka yi ce ta sanya su saurin mayar da hankalin su wurin. Tamkar zautacciya kallo ɗaya za ka yi mata ka fuskanci ba ta cikin hayyacinta. "Fatima lafiya, me ya same ki?" Inna Habiba ta faɗa a ruɗe. "Ki mana bayani, wani ne ya rasu," Kabir ya faɗa. "Wai ke ba da ke ake magana ba, kin yi shiru kina bin mu da ido," Umar ya faɗa a tsawace. "Ku bi ta a hankali, kada ku sa ta sake ruɗewa. Fatima me ya faru?" Usman ya faɗa cikin taushashshiyar murya. Duban shi ta yi, wani hawa yana bin fuskarta tare da miƙa mishi takardar hannunta. Ga makaranta invitation ɗin sai gani suka yi Usman ya saki takardar, hawaye na bin fuskar shi. "Kai, wai lafiyar ku kuwa? Me ke faruwa haka?" Mahaifiyar Fatima ta faɗa a kiɗime. Shigowar mahaifinsu cikin gidan ya tarar da su jungun-jungun, an rasa waye zai ɗauki takardar. Mahaifin Fatima shi ya yi ƙarfin halin ɗaukan takardar tare da karanto ta a bayyane. Ƙarasa jin abin da yake cikin takardar ya haddasa ma mutanen gidan suka hau salati. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutum mugun ici, ko ka mutu sai an ɗaure ka. Yanzu Farida ce da cima Fatima amana, Inna Habiba ta faɗa, hawaye na bin fuskarta. "Allah ya sa hakan shi ya fi zama alkhairi," mahaifin Fatima ya faɗa. "Fatima ki yi haƙuri, komai ba waye kan shi ya yi wa," Kabir ya faɗa cikin sigar rarrashi.
Tsaye take banda hawaye babu abin da ke bin fuskarta. Wani dogon numfashi ta ja, lokaci ɗaya tari ya sarƙe ta, aman jini ta hauyi ta hanci da kuma baki. Sai gani suka yi ta yanke jiki ta faɗi. A gigice suka yi kanta, amma ina, har Fatima ta kai ƙasa. Daga ɓangaren Jidda kuwa, jin saukar waɗannan hannu a jikinta, hannayenta wata iriyar kyarma ya ringa yi, robar ruwan da ta ɗauko ce ta suɓuce mata. A gigice ta fara ƙoƙarin juyo da fuskarta don ganin abin da ya dafa mata kafaɗa. Ba shiri ta saki wani ihu sakamakon tozali da ta yi da matar da ta shigo gidanta ta canza siffa, ta koma sak matar da ta gani jiya a bakin gate. Tuntsirewa da dariya matar ta yi, wadda ta haddasa ma falon girgiza ta wucin gadi. Babban bakinta ta wangale tare da janyo Jidda gabanta ta fara magana. Bai kamata ki razana don kin ganni ba, domin abin da kika aikata duk daren daɗewa dole ki girbe shi. Kamar da kika raba ni da farin ciki na, kika raba ni da rayuwata, ke ma kin rabu da farin ciki da kwanciyar hankali. Duk inda za ki je ni ce inuwarki har zuwa lokacin da zan raba ki da taki rayuwar. Matar ta karasa maganar cikin hargitsatsiyar murya. Wace ce ki? Me kike nema a wurina? Jidda ta faɗa a hargitse. Wata dariya mai kama da kukan jaki ta fashe da ita, hawayen jini na fita a gurbin idanunta. Kin fi kowa sanin ko wace ce ne. A yanzu ma jikinki ne bai faɗa miki ba, shi yasa biki tuno ni ba. Tana rufe baki aka shiga jujjuya Jidda tamkar yadda ake juya waina a tanda. Ihu take tana neman hanyar guduwa, amma ina, ba a saurara mata ba, sai da aka tabbatar ta daina numfashi kafin aka sake ta tayo ƙasa a sume. Yazid kuwa tun bayan tafiyar shi ofis yau babu wani abu na firgici da ya faru da shi. Tun yana jiran tsammani har ya dake ya saki jikinsa ya hau aiki. Lokacin tashi ne ya yi, domin duk ranar Juma'a ƙarfe 5 ake tashin su. Cike da farin ciki ya ɗauko hanyar gida, ko da ya shigo gidan ji ya yi tsit, babu alamun akwai mutum a ciki. Zallar mamaki ce ta kama shi, to ina Jidda ta tafi? Turo ƙofar falon da zai yi nan ya hango ta kwance bata san abin da ke faruwa ba. Da sauri ya ƙarasa gabanta yana mai kiran sunanta. Ruwa shafa mata, lokaci ɗaya ta jawo tajiyar zuciya tare da kafe shi da ido tana hawaye. Jidda, me ya faru? Ko baki da lafiya ne? Yazid, ka ceci rayuwata, ka raba ni da gidan nan. In ba haka ba ina gab da rasa rayuwata. Za su kashe ni. Waye zai kashe ki? Ko dai mafarki kika yi, Jidda? Ba mafarki ba ne, a gaske ne. Fataloyi na neman rayuwata. Ka taimake ni ka raba ni da gidan nan. Ko da gidan haya ne ka kama, ni dai mu rabu da wannan gidan. Gidan haya kuma, Jidda? Ya ina da gida na rufin asiri sai kuma in koma gidan haya? Ka koma na wucin gadi. In komai ya lafa sai mu dawo. Zan duba maganarki, amma kafin nan tashi mu je ki gyara jikinki. A tsorace take duk wani abu da take sauƙin ta ɗaya ma Yazid na gefenta. Kanta ta shafa domin jin ko layar na nan, sai ta ji wayan babu ita. Na shiga uku Yazid, layata ta faɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai kina nufin layar da ke hannunki kin sake ta ta ɓace? Ban sanya aka yi ba, na neme ta na rasa, ya zan yi? Ki kwantar da hankalinki, za ki ganta, kada ki damu. Da ƙyar ya kwantar mata da hankali ta yarda cewa za ta ganta. Daren ranar ba su rintsa ba, domin wani irin kukan jarirai suka dinga ji yana tashi ta kowace kusurwa da ke cikin gida. Tamkar za a tarwatsa kunnuwansu. Sai kuma gudun dawakai da ke saman rufin ɗakin su tamkar za a ɓurmo musu. Dunkulewa suka yi wuri ɗaya, jikinsu na kyarma, musamman Yazid. Jidda ya jawo daga ƙuryar gadon shi ya shige ciki. Da mamaki Jidda ke kallon Yazid yadda ya firgita, sai ta ga ashe ita jaruma ce akan Yazid. Yazid, dan Allah ka leƙa ka ga abin da ke faruwa, ko za ka gaskata ni. Ashe ban sani ba ke muguwa ce. Jidda, ashe ba kya ƙaunata? To uwata bata ce je ka ka gani ba. Ƙarƙashin gadon nan ma dan ba zai shigo ba ne Jidda. Da yanzu ba wannan zancen muke ba. Masifar da suke ciki ita ta hana Jidda fashewa da dariya ganin yadda Yazid ya kicin kicin da fuska. A haka suka takure wuri ɗaya, dariyar da suka ji an fashe da ita ce ta haddasa musu haɗewa wuri ɗaya. Kaɗan kuka gani, kamar yadda na dawo cikin rayuwarku bayan mutuwata, haka zan rinƙa muku ɗauki ɗaiɗai har sai na ƙarar da ku. Ana ƙarasa maganar duk wata hayaniya ta tsaya can.
Ranar ba su rintsa ba, gari na wayewa Yazid ya ɗauki Jidda suka wuce gidan iyayen shi. Yazid, kai ne nake gani da sanyin safiya haka? Iya ta faɗa tana aje buta gefe. Iya, mu ne, mu shigo daga ciki? Yazid ya faɗa tare da shigewa ɗakin iya. Bayan sun gaishe ta, iya ta ɗauko musu koko da ƙosai suka karya, sannan ta dube su. Ko baka faɗan ba, na san ba lafiya ba tunda na ganku da safiyar nan. Sanar da ni me ke faruwa. Kimtse fuska ya yi tare da kallon Jidda. Ki mata bayani tunda an fi tsorata ki a gida. Jidda kuwa abin dariya ya bata, ƙiri-ƙiri su gama firgita jiya, amma yau ya murje ido kamar ba shi ba. Nan Jidda ta kwashe kaf abin da ke faruwa ta sanar ma iya. Salata iya ta hauyi domin ta tsoratar da irin abubuwan da yake faruwa da su Jidda. Abin da za a yi shine ku haƙura da gidan, zan kira sarkin gurmi ya kori fatalwar da take gidan. Amma yanzu ku fara samun inda za ku zauna na wucin gadi kafin a gama aikin gidan naku. Iya, na yanke shawarar zan koma gidan abokina Yusuf da ya kama haya, tunda gidan mutum biyu ne. Kin ga sai mu zauna a can kafin sarkin gurmin ya gama aikin gidan namu. Hakan ya yi, bari ku ga in miƙe in nufi gidan sarkin gurmin nan, domin ƙauyen da yake ciki akwai nisa. Ficewa iya ta yi tare da umartar su in sun gama abin da suke su aika mata da ɗan makullin makwabta. Iya dai kakar Yazid ce da ta rene shi tun yana yaro bayan mutuwar iyayen shi. Iya ita ta yi hidima da Yazid tun daga karatun shi har girman shi. Shi yasa Yazid bai haɗa iya da kowa, hatta aikin gidanta masu aiki ya kawo mata suna yi mata, domin ita ɗaya ta rage mishi a duniya. Ka fara kai ni gidanmu in kwana, zuwa gobe mun gama kwashe kayanmu sai mu tare a sabon gida. A yau za a gama komai, yanzu zan je wurin Yusuf mu sami mai gida, a sanar da shi an samu ɗan hayar da zai kama ɗaya ɓangaren. Kulle ɓangaren iya suka yi tare da barin unguwar. Daga ɓangaren Fatima kuwa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fatima, kada ki tafi ki bar ni. In kika mutu ni ma mutuwa zan yi. Fatima, kada ki tafi. Kabir ya karasa maganar da ƙarfi yana mai kamo hannun Fatima da jini ke fita ta hancinta da baki, bata ma san wanda ke kanta ba. Ba za ka san kuka rahama ba ne sai ka buƙaci ka yi shi yaƙi, domin kuwa haka ce ta kasance da mahaifiyar Fatima. Idanunta ƙyam, ta kasa ko da ƙwaƙƙwaran motsi, diyar ta kwance take kallo. Inna Habiba kuwa kuka ta fasa da ya haddasa makwabta zagayowa. Ganin halin da take ciki yasa aka umarci su Usman su ɗauke ta nufa asibiti. Kabir kuwa tamkar zararre haka ya bi su yana kuka, ganin ba zai iya driving ba ya sa Umar amsan makullin ya ja su. Aka bar mahaifiyar Fatima da kuma makwabta. To mai sauraro, saboda yanayi na lokacin nan za mu dakata, ku tuna da mu shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.